Wayannan 'yan wasan da za mu lissafo an yi hasashen cewa su ne za su zama taurarin manya-manyan 'yan wasanni a nan gaba, amma ƙwallon ƙafa tana da wata siga ta daban, sannan kuma me ya faru da su? Wasu daga cikinsu an yi tunanin cewa za a samu ɗan wasa Lionel Messi na gaba a cikinsu, wasu kuma ana tunanin cewa za su mamaye harkar ƙwallon ƙafa na tsawon shekaru masu zuwa. Taurarin 'yan wasannin suna da wata baiwa ta musamman, sannan kuma sun kasance a manyan ƙungiyoyin Turai, amma shin me ya faru da su? A yau muna ɗauke da jerin 'yan wasanni guda shida da suka kasance gwarzon ƙwallon ƙafa, amma kuma daga baya suka ɓace daga idon duniya. A matsayi na shida, ɗan wasa Giovani dos Santos. Tabbas wannan ɗan wasan a lokacin da yake ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, inda ya fito daga makarantar horarwa ta La Masia, ɗan wasan ya kasance tamkar lantarki. Amma kuma maimakon ya kasance babban tauraron ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona nan gaba kamar ɗan wasa Lionel Messi, amma kuma cikas aikinsa ya kai shi wasu ƙungiyoyi na Turai daban-daban, har ma kuma daga ƙarshe ya kasa samun mafita mai kyau. Baiwarsa da fasahansa ta ƙwallon ƙafa tana nan, amma kuma matsin lamba ya kasa hana shi ya ƙwallo. A lamba na biyar, ɗan wasa Alexandre Pato. Tabbas kun ji sunan daidai. Lokacin da ɗan wasa Alexandre Pato yana da matakin shekara 18 kacal, ɗan wasan ya zama kamar ba za a iya tare shi ba. A ƙungiyarsa ta AC Milan yana zira ƙwallaye masu ban mamaki, kuma yana wuce masu tsaron baya cikin sauƙi. Mutane suna tunanin cewa ɗan wasan zai zama babban tauraron ɗan wasan Brazil a nan gaba. Amma babbar matsalar ɗan wasa Alexandre Pato shine rauni. Raunuka sun hana shi yin gudu kuma sun hana shi samun atisaye akai-akai. Duk lokacin da ɗan wasa Alexandre Pato ya sake dawowa filin wasa da alamun zai yi wasa, amma kuma sai wata rauni ta ƙara samunsa, sannan kuma ya kasance mai rauni, wanda hakan baya samun lokacin wasa akai-akai, ya fi ɓata lokacinsa a gadon asibiti da fama da jinya. A matsayi na huɗu, ɗan wasa Bojan Krkic. Magoya bayan Barcelona sun san tasirin ɗan wasa Bojan. Shin ko kun san cewa wannan ɗan wasan an kwatanta shi da ɗan wasa Lionel Messi lokacin da yake ƙarami? A lokacin, ɗan wasa Bojan ya kasance ɗan wasan Barcelona mafi ƙaranci da ya zira ƙwallo a gasar La Liga. Har ma an yi tunani game da cewa ɗan wasa Bojan shi zai kasance babban ɗan wasan Barcelona na nan gaba. Amma kuma hakan bai kasance ba. A madadin hakan, aikinsa ya kai sa manyan ƙungiyoyi daban-daban, sannan kuma daga ƙarshe ya samu lokaci inda ya tabbatar da kansa da nuna fasaharsa, amma kuma tsammani da ake masa bai cika ba. A bisa wannan tsammani da mutane suka masa, kariyar ɗan wasa Bojan ya mutu ba tare da cimma wani babban tarihi ba. A matsayi na uku, ɗan wasa Ben Arfa. Tabbas wannan mutumin yana da wata baiwa ta musamman. Ɗan wasa Ben Arfa yana da wata babban tasiri na iya yin dribbling, domin Ben Arfa yana iya wuce masu tsaron baya kamar basa nan. Ƙwarewar ɗan wasa Ben Arfa da yadda yake sarrafa ƙwallo abu ne na musamman. A ranar da ɗan wasan yake cikin wani yanayi mai kyau, yana iya sarrafa wasa tamkar kamar babu kowa a cikin filin wasa. Yana iya sarrafa wasa da ƙwallo cikin sauƙi da zamewa, amma kuma aikinsa ta kasance cikin rikici da rikirkitarwa, rashin daidaito, raunuka da kuma lokuta masu wahala ya sa shi bai yi tasiri babba ba a harkar ƙwallon ƙafa. Wato rashin daidaitonsa na motsa jiki bai sanya shi ya yi wani babban tarihi ba a harkar ƙwallon ƙafa, amma duk da haka sunan shi yana cikin wannan jadawalin. A lamba na biyu, ɗan wasa Dele Alli. Wannan labarin da zan bayar akan ɗan wasa Dele Alli yana da matuƙar ciwo. A rayuwarsa na Tottenham Hotspur, ɗan wasa Dele Alli yana kama da manyan taurari da za a samu a ƙasar Ingila a nan gaba. Yana cin ƙwallaye, yana ƙirƙirar damammakin cin manyan ƙwallaye, yana samun manyan adadin lambobin yabo daban-daban, kuma ya nuna gargaɗin cewa babu ɗan wasan da zai iya tsayar da shi a nan kusa. Amma kuma cikin lokaci kaɗan komai ya canza, yanayin wasansa ya fara raguwa, raunuka suka fara share shi, sannan kuma raunuka ya fara kashe masa ƙwarin gwiwa, aikinsa ya fara ɓacewa, sannan kuma ya fara ja da baya a matakin manyan ƙwallon ƙafa. Ɗan wasan da ake tunanin zai kasance ɗaya daga cikin manyan taurarin Ingila, amma kuma mutane suka fara tambaya shin me ya faru da ɗan wasa Dele Alli, sannan kuma a halin yanzu yaya ƙwallonsa ta sauya. A lamba na ɗaya, ɗan wasa Jack Wilshere. Tabbas wannan suna ne na musamman. Lokacin da ɗan wasa Jack Wilshere na Arsenal yana cikin matuƙar ƙoshin lafiya, mutane da yawa suna ganin shi a matuƙar mai ban mamaki. A lokacin da yake Arsenal, ya buga wasu wasanni da suka bayyana cewa mutane suka yi imanin cewa Ingila ta samu babban tauraron tsakiya a nan gaba. Wani shahararren wasan kwaikwayo da ya yi akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ya nuna ainihin abin da ya kasance ɗan wasan nan ya kasance na musamman ne. Amma kuma sai rauni suka fara zuwa, hakan ya kasance wani babban ƙalubale. Sannan kuma maimakon ya gina shekaru 10 yana taka ƙwallo a wata babban matakin ƙoli, ɗan wasa Jack Wilshere ya shafe babban ɓangaren aikinsa yana fama da rashin lafiya.
Domin samun lafiya domin ya sake dawowa filin wasa. Wilshere ɗan wasa ne na musamman, amma kuma jikinsa bai ba shi damar nuna shi cewa cikakken ɗan wasan Ingila ba ne. Don haka ku fahimci harkar ƙwallon ƙafa abu ne mai tsauri, gwarzantakanka da iya wasanka na iya sa ka ka zama gwarzo, amma kuma lokacin rauni, matsin lamba, rashin daidaito da kuma yanayi da ba a saba gani ba a harkar ƙwallon ƙafa yana iya kawo maka cikas da kuma koma baya a harkar ƙwallon ƙafa. Sannan kuma ku tuna cewa zama tauraron ƙwallon ƙafa abu ne mai wahala. Ƙwarewarka ba ta isa ba, dole ana buƙatar ka kasance mai consistent, wato ka kasance mai jajircewa da kuma yau kana nan gobe kana nan a kowane lokaci.